Assalamu alaikum masu sauraro, kafin mu je ga fassarar mafarkinmu, ga abin da ya kamata mu sani dangane da mafarki. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi, shi mafarki bushara ne ga mutane, wato hanya ce da Allah ke nuna wa mutane abin da zai faru a nan gaba ko kuma wanda ya wuce. Shi kuma mafarki ba kowanne ke da fassara ba, akwai wanda yake bushara daga Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai na abin da rai ke so, kuma akwai wanda shaiɗan ke sanyawa, amma duka mutum ba zai iya gane ma'anar abin da mafarki ke nufi ba, sai in ya duba fassara. To masu sauraro, wannan ne abin da ya kamata mu sani kafin mu je ga fassarar mafarkinmu. Yanzu mu je ga fassarar mafarkinmu. Fassarar mafarkin wanda ya mafarkin jaki ko jaka. Wanda ya mafarkin yana janye da jaki suna tafiya, zai sami aboki da halinsu ya zama iri ɗaya. Wanda ya mafarkin ya hau jaki ko jaka zai sami ‘ya ko ɗa nagari mai biyayya. A wata faɗar kuma an ce zai auri wata mata ta gari saliha mai tsoron Allah. Wani mafarkin ya hau jaka ko jaki yana tutsu da shi, wato yana tsalle, al'amura za su cakuɗe masa. A wata faɗar kuma an ce kasuwancinsa zai tsaya cik, ya shiga wahala da ƙuncin rayuwa. Wanne mafarkin ya faɗo daga kan jaka ko jaki, idan ma'aikaci ne zai rasa aikinsa. A wata faɗar kuma an ce zai yi wani abu da zai zubar masa da girma a idanun mutane. Wanda ya mafarkin ya ji kukan jaka ko jaki zai sami labarin mutuwar wani masoyinsa. Wanda ya mafarkin ɗan jaki, matarsa za ta haihu a 'yan kwanakin nan. Idan kuwa jakar ko jakin kaɗai ya gani, wannan ƙoƙarinsa ne game da harkokinsa. Allah ya sa mu dace, amin.